قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا أبو أسامة عن داود بن يزيد الأودي عن المغيرة بن جبيل عن قيس بن أبي حازم عن معاذ بن جبل قال، ya ce an karbo daga sayyiduna Mu'adh dan Jabal, ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Yaman. Yace manzon Allah ya aike ni na zo na je na zama gwamna a Yaman ko alkali ko chief justice ko menene a kasan Yaman. Falamma sirtu, da aka bani portfolio, aka bani na kama hanya zani, aka bani sanadi na hukunci. Sai da ya kama hanya za shi, arsala fi athari, sai manzo Allah ce ku kirawo shi, ku kirawo shi. Ina za shi? Za shi Abuja, ya kai Kaduna, aje a taho da shi. Ya kai Kaduna dab da shigan Abuja kenan. Sai manzo Allah ce a aje a dawo da shi, aje a dawo da shi ko? Sai aka je aka dawo da shi. Faruditu, sai aka dawo da ni. Faqala, sai manzo Allah ce atadri lima ba'athu ilai, ko ka san me yasa nace a dawo da kai? Qala la tusibanna shay'an bighairi izni fa innahu ghulul. Kada ka je a baka wani abu ka karɓa ba da izini na ba. Duk abin da aka baka kyauta ka karɓa ba da izini na ba ya zama gululu. Wa man yaqlul ya'ti bima qalla yawm al-qiyamah. Wa man yaqlul ya'ti bima qalla yawm al-qiyamati. Lihadha da'awtuka, ya ce abin da yasa na kirawo ka kenan. Faqdi li amalika, je ka kai aikin ka. To ba mana secretary, director, DG, gwamna, minister, menene da menene, a commissioner, shugaban, kyaututtukan da ake ba su, ya ce hadayal ummal gulul. To yaya za a yi kenan? Ƙasashen Larabawa kamar Dubai ne, kamar menene, waɗannan ƙasashen ma'aikata na aiki, duk sa'an da kai wa mutum aiki ji daɗi sai kawo kyauta ya baka. To yaya ake yi? Kuma an ce in ka karɓi wannan kyauta ya zama gululu. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Zai kawo duk abin da kaci za ka kawo, za a tambayi ka ranar tashin alkiyama. Kamar yadda aka je yaki, wani sahabi da shi aka yi yaki, mai yiwa an jin masa, mai yiwa ya kashe wani, mai yiwa ya samu shahada. Amma da aka gama yaki, aka tara riban yaki, manzon Allah bai ba da izini ba, sai ya ɗauki jamfa ko jabba ko malum malum ko riga ƙwaya ɗaya ba da izinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Aka zo aka yabe shi, ai wani ba dama in ya daga sakalinsa yau ya yi kaza, sara da suka ya sai manzo Allah ce kai to wayyo mutu dan wuta ne. Na ga wannan jamfa ko malum malu ko jabba da ya ɗauka tana kunansa, tana cin wuta rana cikin wutan jahannama. Tare da shi aka yi yaki, mai yiwuwa an zo an raba ma ya samu wannan sama da haka, amma tun da ya ɗauka ba da izini ba, manzo Allah ce wannan naganta tana cin wuta cikin wutan jahannama. To su yadda suke yi dan su kyautata ma mutane su rayuwa, ma'aikata duk wanda aka ba shi kyauta akwai inda zai je bayar. Duk kyauta da aka baka, sabu farko ma tukunna sai da aka baka albashi da zai ishe ka, baka bukatan kyauta, baka bukatan kyaututtuka. Duk albashin rayuwa, duk ƙasashen farare ta rayuwa na tafiya ne, albashin mutane na tafiya ne. Yaya matsayin rayuwa? ₦1 zai ishi mutum wata ci da sha da matarsa, sai a ce albashin ka ₦1 ne. To wace hujja kuma zaka ce a'a? ₦100,000 ne zai isa, sai a ce tilas a baka albashin ₦100,000. In ba haka ba yaya ₦100,000 ne zai ishe shi a ce za a bashi ₦50,000? 50,000 sata za shi yi? To yadda rayuwa ke tafiya, tilas a saukar da farashin, a san yadda za a yi abinci ya ishi mutane, tufa ta ishi mutane, rayuwa a ɗauke wa mutane waɗansu wahalhalu. Ma'ana kana rayuwa Najeriya, nauyin duk rayuwa, duk abin da ya danganci rayuwa kai za ka ɗauki nauyinsa. Wutar lantarki, ruwan sha ne, abinci ne, man fetur ne, duk komai da komai da tsada za ka saya. To shi yasa duk albashin da za ka karɓa, in kai ba minista ba ne ko majajanar ko ɗan siyasa ko ɗan wannan, duk albashin da za ka karɓa ba zai ishe ka ba. To sai kana neman bribe, kana neman cin hanci, kana neman kyaututtuka. To su da suka ba da albashi, isasshen albashi, ma'aikaci ya yi aiki an bashi kyauta, sai kawo akwai inda zai kai bayar. Shekara sai a hada wannan kyaututtuka duk baki ɗaya sai a rarraba ma ma'aikata. Ya halatta ko bai halatta ba? An kyauta musu ko ba kyauta musu ba? An kyauta musu. Eh?
A nan sharadin ya halatta.
Sharadin ya yi?
A wannan sharadin ya halatta.
A wannan sharadin ya halatta ko? Wa fil babi عن عدي بن عميرة وبريدة والمستورد ابن شداد وأبي حميد وابن عمر حديث معاذ حديث يتمي Hadisun gharibun.
Garibun. Garibun.
Nan sai ce hadithun hasanun gharibun a cikin sharhi ko? La na'rifu illa min hadha alwajhi min hadithi Abi Usamata an Dawud al-Audi. Wanne ne? Eh?
An karanta.
An karanta ai. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je kai alƙalanci, da ya kama hanya sai ce a kirawo shi, sai aka kirawo shi, sai ce to kada ka ɗauki wani abu fa ba da izini ba, ko kyauta aka baka sai ka dawo da ita, balle ka je ka ɗauki wani abu sai da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane ko? To sai dai shugaban kasa na so ko gwamna na so ya ce gwamnan Kano ya ce duk ma'aikatan Kano an ba su izini, duk wanda aka ba shi kyauta, duk wanda a to shari'a kuma ai wannan kuma al'amari ya zama wasanni kenan. Farko abin da za a yi shine sai a yi lissafi rayuwa a Kano, ma'aikaci mutum mai mace ɗaya da 'ya'ya biyu ko mai 'ya'ya uku, yaya za a yi su yi rayuwa, matsakaiciyar rayuwa, sai a ce albashin su kaza. To ba za a zo ana ce ni na ce ƙaramin albashi 3,000, babban albashi menene, waye za a albashin nan ba ɗauka fa za a yi a jefa kasan waje a kai Liberia ko Sierra Leone, a'a, dan Najeriya, dan Kano, ma'aikacin ka, dan uwanka a garin ka shi yake maka aiki, shi zai share maka office, shine zai maka kaza, shi ake so a ɗauki kuɗin a ba. To kuma me yake da jayayya? Me yake da jayayya? Abin da aka ce kai dukiyarka ma ka fitar da zakka ka bashi, aka ce zakkar da ka tara, dukiyar da ka tara halar shekara, kai ne gwamna, kai ne minista, kai ne wane ne, sai ka cire zakka a cikin dukiyarka a ba talakawa, to hakkin su kuma sai ka riƙe. Ina za ka shiga ranar tashin alkiyama?
Karamakallahu.
Ya.
Malam, kaman ciyamomi ko kuma saka shugabanni na sama, bayan albashin su malam, ko wani kuɗi ake ware musu gwamnati a ce za su iya kashe kuɗi kaza baya cin albashin su, kuma ba za ta tambaye su wannan ba.
Eh. Eh.
Malam, na kuma me hukuncin sa irin wannan kuɗin da ake ware?
To ya danganci aikin da za su yi da wannan kuɗin. Ya danganci aikin da za su yi da wannan kuɗin. Eh, bashin albashin su an ba su. To wannan gwamna ne ko menene, duk sa'an da aka ce ka zama babba, kana baki za su zo maka, wannan zai zo maka, kana za ka yi musu shayi, za ka yi musu lemu, za ka yi musu kaza, za ka yi abin da za ka martaba kujeran da matsayin. To in aka ce ka cire cikin albashin ka yi musu, ai ma sai ka gudu. To shi yasa sai a ce ga albashinka, sa'an nan kuma ga na ziyafa. Kamar yadda Sayyidina Umar ya fara ko suna bai halatta ba, Sayyidina Aliyu ne ya zama gwamna, ya zama shugaba, aka zo yadda yake da haka yake yanzu. Da yana ba gwamna ba, in ka zo zai kawo tuwo miyan kuka, kuma ya zama gwamna kuma ya kawo tuwo miyan kuka. Ina Chinese restaurant, ina Beirut Road, ina kafafun kaji ne ne? Yace a'a, ai na ji manzo Allah ce ba shugaban kasa ba shi da haƙƙi a cikin dukiyar daula sai akwashinsa, kwano da zai ci abinci da na iyalansa da na baki da zai karɓi baki. Shi kenan abin da ya sama haka duka za a tambaye shi ranar lahira, yana cikin gudu. Ya danganci wannan kuɗin da ake ba su, in barna ce ya zama haramu, in ba barna ba ne dukiyar, to shi kenan ya zama halal kenan. Saboda duk inda aka ba wanda shari'ar musulunci fa bai kare masa mutuncinsa ba, tun daga shugaba har masinja, kowa shari'ar musulunci ya kare masa. Ahnaf suke da wata matsala a cikin babinsu, suka ce in mutum ya taba zama shugaba, ka taba zama shugaban kasa ko gwamna ko sarki ko menene, ko da kayi laifi ba za a zo a yi maka hukunci yadda za a yi mata talaka ba. Mutum ya taba zama shugaban kasa ko gwamna ko sarki ko menene, don an kama shi laifi a zo shi da talakawan shi a sa su kurkuku waje ɗaya. Suka ce ba mutunta martabarsa ba. Za a yi ladabtar da shi, za a yi mai hukunci, amma ba wa'annan aishe sai ta masa dariya. Ma'ana ai an sa masa kuma bakin ciki kan bakin ciki. A hana suke da wannan ka'idoji cikin usulin ɗinsu. Ma'ana wanda ya taba zama shugaba dan yayi laifi an kama shi kaza kaza kaza, za a yi mai hukunci. Hukunci na kan kowa, ba wanda yake sama da hukunci, amma kowa da irin hukuncin da za a yi masa. Mun gane ko? Nan ne da ka zama shugaba, kai kana sauka ko kana mutuwa, wannan ya fada, wannan an kama tilawa kenan, ana ta fada, ana ta fada, wayanda ke fada su ma suna zuwa lokacin zaɓe su ma an kama fada, an kama fada kenan. Wannan shi kenan sai zama kujerar da mulkin da abin shugabancin ba mutunci a ciki. To duk sa'an da aka waye gari babu mutunci a cikin rayuwa, shi kenan mutane sun zama awa dabbobi kenan. To sai a waye gari kuɗin ta jari hujja, Kuɗinka shine mutuncinka. Shi yasa duk yadda za a yi ka samu kuɗi, shi za sata za ka yi, fashi za ka yi, tsafi za ka yi, yaudara za ka yi, yadda za a yi ka tara kuɗi haka za ka yi. To shi kenan rayuwa ta lalace kenan. Ba za a girma mutum dan mutunci ko dan ilimi ko addini ba. A'a, me kake mallaka, wace irin mota kake hawa, wani irin gida ne da kai, kana da salula a hannu ko ba ka da ita, shi kenan shine dar martaba kenan a cikin rayuwa. Da shine ga sun je sun halakar da kansu, sun shiga kowa na son kuɗi. Yaya za a yi da kuɗi? Yaya za a yi tara kuɗi? To sa'an nan kuma duk Ummul aba'isu waɗannan su ne malaman tsubu, malaman da ke cewa su ne, su ne duk su suka kai wannan rayuwa suka baro. In ba ka'ida duk duniya duk shari'a, in mutum ya je ya ci bashi ya biya. Duk malami na kirki wanda ya ci bashi ya zo sai ka ce to maza ka biya, manzon Allah ya hana taurin bashi. To amma muna son ne a je a yi zikiri, a samu ismul azamu, a roki Allah, a daure bakin manajan banki, a daure ba duk aka daure bakunan bayanan banki shekaru shekaru, ana nan rana ɗaya a bace zai ya kwance bakin duk manajojin bankuna aka zo ana ya zai kwance bakin, gashi nan duk kowa shikenan, kowa ya talauci. Shikenan yanzu asirin kowa ya, akwai waɗanda suka yi rantsuwa da dukiyarsu duk zai kare sai sun ga ƙarshen Darul Hadisi, sai sun ga ƙarshen dan Gana, kuma dukiyarsa ta kare kuma ga karatu na tafiya. Wallahi sai da suka yi rantsuwa matukan muna nan sai mun ga ƙarshen Darul Hadisi za gina ba kaza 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 kaza, shikenan dukiyar ta zo ta kare, ga kuma karatu ana yi, kuma suna nan suna jin kunya. Yanzu ba wanda ya san ma abin da suke ciki, da kansu suka je suna yi. Me ya zafi? Me ya maka zafi? Eh, Kano na shehunnai ne, da Kano na shehunnai ne, to manzon Allah yana son Kano. Kano ta manzon Allah ce ko ta shehunnai ne? Kano ta Allah ce da manzansa. Wanda ya ce na wane ne, wallahi tallahi ba ta lokaci. Yaudara duk malamin da ba zai ce ma je ka nemi kuɗi suka biya, to ai za muka turabi, ai za yi wani irin roƙon Allah. Allah ya haramta zalunci, ka ce kuma za a yi roƙon Allah, Allah ya halatta zalunci. Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Dan me za ku je ku yaudari mutane ku ce matukan kuna nan su arziki suna nan, matukan suna bin ku arziki su ba za su talauce ba, za su gashi kuna nan kuma suna talaucewa, ya ɗin musu ƙarya ke. Allah cewa ya wa may yatawakkal ala Allah, duk wanda ba zai ce maka je ka nemi kuɗi suka biya, wallahi ya ci amanarka, ya yaudare ka, ya yi maka ƙarya. To gashi nan sun zo duk kowa ya kare, suna nan kuna nan kuma suna yi muku biyayya. Ma'ana duk wanda ya ma Allah shi shigi sai Allah ya karya shi. Ba abin da Allah ya tsana kaman girman kai ba. Al-kibriya izari wal azamatu idari wa man naza'ani fi wahid minhuma qasamtu. Haka Allah barkin sarki ce, cika da isa nawa ne, duk wanda ya jayayya da ni a ciki zan karya shi, zan wulaƙanta shi, zan nuna masa iyakacinsa. Ba haka al'amura suke ba. Kuma da komai ga Allah madaukakin sarki, banda Allah ba mai iya yin yadda ya ga dama. Duk wanda ya yaudare kai ce za mu roƙa maka Allah, ai za a je a samu ismul azamu, a je cikin bankin a cire sunanka ko ko a daure bakin, magana ba za ta tashi ba. In ba ta tashi ba shekara 100, wallahi wata rana sai ta tashi. Allah baya son zalunci, Allah ya haramta zalunci. Farko ma sai ka ce masa a'a, Allah ya haramta, manzo Allah ya haramta cin riba. In ba tilas ba ne, dan me zaka shiga ka karɓi rance a banki dan ka je ka gina gida ka hau mota? Duk duniya ka mutu ya karɓi rance a banki, za shi je ya aiki ne sana'a dan ya samu riba. Ko da a ce riba ta haramta, su wurin su suna so. Amma ka je karɓi kuɗi banki dan ka gina gida, ma keke gida, ka sai mota kana hawa, sa'an nan kuma ka je wai aje a yi ta roƙon Allah, aje a yi tawafi, aje a yi umra, wai magana kar ta tashi. Dan Allah ina za a je? Zalunci ina zai kai mutum? Allah ya manzo Allah ya ce, Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Wallahi tallahi zalunci ba inda zai kai mutum. Malamai da suka yi bincika, suka tace, suka yi nazari, suka ce wallahi la yasahhu illa sahih. Abinda duk ba gaskiya ba ne wallahi rabu da shi, kar ka bata lokacinka. Wallahi kar ka bata lokacinka. In yayi tsayi kuna ta yi, wata rana sai Allah ya zo ya tona asirin kowa, sai ya bayyana kowa an gan shi. Wallahi tallahi da rantsuwa suka yi, in ma dukiyarsu za ta kare sai an ga karatun ba, sai an ga ƙarshen Bukhari, sai an ga ƙarshen Darul Hadith. Da rantsuwa kuma da magiya, ba inda ba su shiga ba wallahi, ba inda ba su shiga, matuƙar suna da sauran kuɗi sai sun ga ƙarshen Darul Hadith. To gashi dukiyar ta kare kuma ga Darul Hadith na karatu.
Kullum ƙara ƙaruwa yake.
Yau ban da godiyar Allah me yasa? Sai dai a gode ma Allah. Wallahi tallahi sai ba wanda ya taba sanin cewa za mu yi karatu na har mu gama Buhari har mu shiga wani. Nan na karatu aka yi kuma takarda, malam in aka tashi karatun nan ka san inda dare maka, wallahi sunan ka na cikin wayanda za a harbe a wannan dare. Kuma sai da aka shirya wannan haka Allah ne ya rusa. Ina karatu na kawo min me shi na nan sananne ne, kuma tabbas haka ya Allah ya je wargaza al'amari da wannan gwamnan da ƴan kasuwar da suka je suka haɗa wannan da wannan kwamishinan 'yan sanda, gwamnan babu shi, kwamishinan 'yan sandan babu shi, 'yan kasuwan duk sun kare, kuma ga darar hadisi na tafiya. Sai Allah, ran da Allah ya kawo ƙarshen wannan karatu, wallahi duk duniya su ce sai an ci gaba, wallahi ba zai ci gaba. Ran da kuma Allah bai kawo ƙarshen karatun nan ba, duk duniyar nan su haɗu, wallahi ba su isa ba. Ba haka ya ce ba. Wa man takun bi du'a'i rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Manzo Allah ce nadara Allahu ra'an, kai ka ce qabbaha Allahu ra'an. La. Wa man takun bi du'a'i rasulillahi nusratuhu, ba haka ya ce ba, shi cewa yayi wa man takun bi rasulillahi, hunaka mudafun mahzuf, wa man takun bi du'a'i rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi. Wallahi tallahi ba ai wata ɗaya ba ina tafiya wani tsayar da ni, malam wallahi tallahi ba dan kana cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da mun karya ka kasan nan, wallahi kai ka isa. Wallahi fili aka faɗa ce dan kana cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi da an karya ka zahira wa batina. Sai dariya nace to ya za a yi? Ya za a yi? Ba yadda za a yi.
Albada lada.
Ina tafiya mutum ya wani ya tsaya mun fita karatu na fita nawa ne zai ce malam da Allah ina son a yafe ni lafiya. A kar a bincika an samu yin abubuwa don Allah ya wuce, nace je ka an yafe sai sun yanke yanke sun yi binne binne ba tsafin da ba su yi. Sun je sun hada Abuja, sun je sun hada kaza, duk inda za a je a kulla sai je fada hannun wani almajirin darar hadisi. Ina kwance ni ban san abin da ake ciki ba, kullama auka dunara lil harbi kuma ga ni wane ne ni har za a je duk waɗannan ƴan kasuwan Kano da ka sani da masu kaza da masu kaza da duk kungiyoyi da ka sani, sai da aka tashi lokaci ɗaya an je wurin Sani Abacha, an je wurin Ismaila Gwarzo, Bello Bako dan Bata Vice Chancellor zuwa wai wurin Ismaila Gwarzo a lokacin suna da zafi hara kallon yayi ba deport na ba sai an fitar da ni duniya wallahi. Ya je kai duk baki ɗaya wannan makaryaci ne, ya zo mabarnaci ne, ɗan Ghana ne ba ɗan Najeriya ba ne, ƙarya yake yi, barna yake yi. Sai da ya gama ya Ismaila Gwarzo ya ce mai kake so? Ya ce so nake a deportation shi. Ya ce aje a shirya takardu na deportation. Ni ban sani ban na bacci. Wani na zaune wurin ya ce masa ka kai baka san Kano ba, wayannan ƙyale su, kar ka shiga, ku je ku yi zarafi, ku yi mulki, wannan karatu ka ƙyale su. Ka ƙyale su, ka taba shi ka taba almajiran. Shikenan magana ce sai Allah ya jefa haske zuciya ce a sai ya jefar da takardu, shikenan inda matsalar ta mutu. Da tuni aka ba haka suke. A yanzu tuni suke meeting Bayero University, so nawa ana kafa kwamiti a bincika yaya za a yi da ni, sai an hana karatun nan. Me laifi na? A nan muke zaune na ce mun zaɓi Malam Bakar Jibril ya zamo chairman. Laifin da nake nan shine ake ta faman ya za a yi a deport na, ya za a yi a karya tattalin arziki na, ya za a hana gina darar hadisi. Laifin da nake nan ko kowa ya sani. Kafin haka ni da Bello Bako dan Bata babu wani abin da ke tsakanin mu na rashin fahimta. Na ce an zabi Malam Bakar Jibril ya zamo chairman na Mosque Committee, ana son Vice Chancellor ya albarkaci wannan zaɓen. Shine kwamitin masallacin suka ce ya zage shi, ya yi maka kaza, suka zuga shi. Sai ƙarshen mulkin sai ce sun kai shi sun baro. Sun kai shi sun baro, sun cuce shi, sun bar da kanshi ce tsalle an bar ya cuce ni. Fiye da za a yi. Ni kaina sai da na bar kan, ni kaina sai da na gudu na bar karatun nan na tafiya ta wani wuri, Allah ya dawo da ni sai ka da sauran abin duk baki ɗaya. To ya za ka yi? Sai ku yi haƙuri ran da Allah ya kai ƙarshe kuna kallo zan daga ko zai. Amma in lokaci bai kai ba sai da ku bata lokacin ku kuna ta yi kuna ta Allah na ta karya ku yana bata muku abin. Gashi nan darul hadisi muna karatu. Bello Bako dan Bata da kuka ya fita office. Da ikon shi da mulki da kwamiti ya kakkafa a je a hana gina darul hadis, a je a deportin shi, aka ga SSS. Ni kadai ina zannan ba binciken da ba a yi ba a kaina, yaya za a yi?
Allah ya ce musu duk ƙaryan lokaci bai kai ba. Lokaci ya kai shi ke.
Har abada Allah. Ba da lada.
Wannan duk sai da suka wuce ake fada a lokacin da abin da ke da zafi ba a fada, saboda kar a je a yi fitina. Amma ai dokar kasa ba ta hana ai Allah ya sabu. Dokar kasa ta hana a yi fitina, a yi tashin hankali, ba hanyar mu bace, ba mu da fitina, ba mu da tashin hankali, ba mu nema haka ga kowa. Amma ai za mu ce Allah ya isa ko za mu iya cewa duk wanda ke nema ya karya mu, Allah ya karya shi. Duk wanda ke nema ya ga bayan mu, Allah ya nuna mana bayan sa. Dokar kasa ta hana wannan. Babu ma ja'a fi rashi wal murtashi fil hukmi. Babin da ya zo na ba da cin hanci da karɓa, ka ba da birayi ko ka karɓa, shari'a musulunci ta hana. Menene cin hanci ko birayi? Ka ba da kuɗi ko ka ba da wani abu a baka abin da ba hakkinka ba, ko a juya gaskiya ta zama ƙarya ko ƙarya ta zama gaskiya, amma hakkinka ne kake da shi, suka ce ba za su baka ba sai ka biya kaza ko sai ka ba da kaza. Ya halatta ka ba su don ka tsirar da hakkinka, ba ka yi laifi ba. Laifi na kan wa? Yana kan wanda ya karɓa. Mun gane ko? Menene rashuwa? Mecece rashuwa? Menene cin hanci? Dukiyar da zaka bayar ko wani abu a ɗauko abin da ba haƙƙinka ba a baka, ko a juya gaskiya ta zama ƙarya ko ƙarya ta zama gaskiya. To wannan shine rishwa kenan, shine cin hanci. Shari'a ta haramta. Kana da haƙƙi, ka cancanta, amma dan zalunci aka ce ba za a baka ba, ko a fito fili a ce maka ba da kuɗi, ko ba a fito fili ba ana jujjuya ka, ana kawo ma gosulo, wani yanzu ce ai ka san baka ba su ba sai ka cire ka ba su, ka tsirar da haƙƙinka. Ka yi laifi? Ka yi laifi? Ijma'i ne ko akwai saɓani? Ijma'i ne ko akwai saɓani? Ijma'i ne ko? Ijma'i amma na darul hadith. Eh.
Ai nasin din ya la'anci mutane, la'anallahu rashi wal murtashi.
Eh.
Da mai bayarwa da mai karɓa. To wanda mai bayarwa duk bai shiga ciki ba.
Eh. A ai ya ce to ai nassin cewa la'anallahu rashi wal murtashi, wai an la'anci mai bayarwa da mai karɓa. To baka fahimci abin kafin mu zartar da hukunci, sai da muka fassara maka menene mecece rashwa. Mecece rashwa?
Wato abin da aka bayar don a halatta
A aha.
halatta haramun ko haramta halal.
Aha. To kai da kanka magana ka ta fitar da abin da aka bayar don ka cire haƙƙinka. Ko? Eh? Ka fahimta? Ka janye wancan? Eh? Ka janye? To shi ke. Saura minti 5. Lokaci ya yi? To, wai babin rashuwa aka shiga yana da hatsari, shi yasa a tashi karatu yau. Saboda kar su samu kansu a ciki. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.